Ku duba kwanan nan wani fajiri, fasiki, mulhidi da ya zo sai yake cewa wai su a gurinsu ma isnadin Tijjani ya fi na Bukhari. Wai isnadin shi bana kan shi ya rubuta akan kwaban da ke rubutawa akan haukan da ke akan allo. Ya rubuta Tijjani gashi nan an haife shi jira shekara 1150. An haifi Tijjani a wannan lokacin. Wanda imam wato kai Allah ya sauwaka. Wato dan biɗa Allah ya kan toshe masa basira. Ya kuma rubuta da kanshi akan cewa gafa Imamul Bukhari mutuwansa ya mutu shekara 252. Tijjani ya mutu 1000, an haife shi 1150. Imamul Bukhari mutuwansa ba aihuwa ba, ya mutu 252. Amma da yake mahaukaci ne, dan ƙwaya ne, sai ya ce wai isnadin su na gurin Tijjani ba fi na Bukhari. Yanzu da Allah, da wanda aka ce tsakanin shi da Annabi bai wuce shekara 200 ba, da wanda aka ce tsakanin shi da Annabi shekara 1000 da ɗoriya, idan ma maganan gaskiya ne, waye za a fi saurin gasgatawa? Sannan kuma da yake shi mahaukaci ne, jahili ne shi. Imamul Bukhari fa ba wai ɗaki ya shiga ya rubuta wannan hadisan ba. Shi kuma imam, wato ba dan ba imam ba ne, shi kuma Tijjani fitowa fa ya ɗaki ya ce ya ga Annabi ya ce masa kaza da kaza, makareci kwangi. Amma Imamul Bukhari yawo ya ringa yi, ya je nan garin, ya je nan garin, ya tafi ɓangaren Hijaz, ya shiga garin Makka, ya shiga Madina, ya shiga Misra da ƙauyukanta, ya shiga Iraq, Bagada da ya shiga sau takwas Imamul Bukhari. Ƙauyukan gefen garin sai ya gama da su, ya shiga Syria, Dimash, duk a raƙumi a dokinsa yana tattaro hadisan manzon Allah. Duk inda ya ji akwai wani shehin malami sai ya tafi gurinsa ya ji ya ji. Da haka bai tara littafin shi. Amma ga wani ɗan iskan gari ya fito ya ce ya ga Annabi ƙarara, ya ce masa kai jika, wallahi ƙarya ne. In ka rantse babu kafara kanka, wallahi ƙarya ne, Tijjani bai ga Annabi ba. Wallahi tallahi bai gan shi ba. Idan kuma da Annabi zai bayyana a gan shi a fili, to da ya bayyana a waqati Jamal, yaƙin da ya faru tsakanin suna na Aisha. Nana Aisha fa da su Talha da Zubair suka fito da runduna mutum 6,000 fa. Sayyidina Ali ya zo da runduna 10,000, aka kafsa yaki. Aka kashe Talha, wanda ɗaya daga cikin wanda aka masa albishir da aljanna. Amma duk Annabi bai bayyana a wannan gurin ba. Aka zo waqa'atu Siffin tsakanin Sayyidina Muawiya da Sayyidina Ali. Sayyidina Ali yana da runduna 100,000. Sayyidina Muawiya yana da runduna 70,000, aka kafsa yaki. Aka kashe tsakanin musulmai. Amma duk Annabi bai fito a wannan lokacin ba. Ga jikan shi Husaini aka kashe shi, duk bai fito a wannan lokacin ba. Sai bayan shekara 1000 wato da 200 da ɗoriya, wai ya bullo a Sahara wani buzu. Wallahi wallahi ƙarya ne. Yawwa, duk wani dalili da wani zai kawo maka cewa ana ganin Annabi bayan, wallahi tallahi ƙarya ne. A tarihin musulunci, malaman musulunci wanda aka san su, wanda kowa ya ittifaki a duniya masu tsoron Allah ne, ba wanda ya taba ce ya ga Annabi ido da ido. In ka fara da kan tabi'ai, atba'u tabi'in, wannan a'immatul huda, Imamu Abu Hanifa, Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Ahmad bin Hanbal, ga malaman hadisi wanda in san annabin ne kusan su san annabin a jininsu yake, tunda kullun karanta maganarsa suke yi, su Bukhari, su Muslim, su Abu Dawud da su Nasa'i, su Tirmizi. In ka haura malaman su Ibn al-Madini, Ibn Abi Shayba, wato Ibn Rahuya al-Hanzali, Shu'ba, A'mash, wa'annan duk kibarul a'imma ne, ba wanda ya taba cewa ga Annabi, wanda kullun aikin su kenan hidima wa hadisan annabin Allah. Ina ka je hadisi, ina ka towa hadisi, haka suke wannan malaman. Amma ba wanda ya taba ce ya ga Annabi abin nan, sai mutumin da bai yi komai a musulunci ba. Yanzu Tijjanin ka shaƙe shi kace kawo littafi da yi na koyan alwala wa musulmai, babu. Bai da littafi ɗaya na koyan alwala wa musulmai, wallahi babu. Amma shine Annabi ya bayyana karara. Yau duk wani musulmin duniya yanzu zai ibada, in dai musuluncin zai, sai ya amfani da Bukhari, sai ya amfani da Muslim, sai ya amfani da Abu Dawud, Nasa'i, Tirmidhi, Ibn Majah, sai ya amfani da wannan littafan. Amma na rantse da Allah, har ka mutu idan baka san Tijjani ba, ba wani abu da ka ragu da shi abin nan. Ga Uwaisul Qarni, Uwaisul Qarni fa Annabi bai taba ganin shi ba, amma ya ce zai zo. Ya ce Umar, kai in ya zo ma ka je ka ce roƙa maka Allah. Umar ko da ya nemo shi, amma bai da labari akan Tijjani, bai ce wani jika na zai zo ba. Da haka irin wa'annan Ba wani zancen ɗaga ƙafa tsakaninmu da soyi ko a ce a ɗan haɗa a ɗauki hoto ko a yi maja, babu. Yawwa, in dai addini bai haɗa mu ba, duniya ba za ta haɗa mu ba. Na'am, mu je karatu.